Ga wata malam, cikin waga tambaya yake cewa wato kamar misalin saka lokaci da mahukunta ke yi na karɓar sanarwar wata, shin wannan shi ma shari'ance akwai shi ga musulunci ko miye matsayin shi?
Barakallahu fik. Babu shakka, kamar yadda muke gani yana faruwa, ce mutane sun ga wata gari wa gari, garuruwa daban-daban, amma an ɗauki rahoto an je wato gidan mahukunta ko basaraken gari ko kuma shi can kwamitin sarkin musulmi misali, sai a ce ai an sa lokaci an makara, ya kamata a ce lokaci, don haka kwamitin sarkin ganin wata na sarkin musulmi ya rufe karɓa. Babu shakka wannan akwai abin lura a cikinsa, domin a shari'a babu lokacin da aka sawa matsayin ƙaidi cewa da lokacin da ake neman wata mai alfarma da al'umma musulmi su tashi da azumi a ce ga lokacin da aka sa, da zarar wannan lokaci ya wuce shikenan duk wanda labari ya inganta ba za a yi aiki da shi ba. Domin mun gani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, riwaya ta zo wanda aka karɓo daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, ya tabbatar mana ayari sun zo sun samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga ƙauye, sun zo sun samu manzon Allah sallallahu alaihi yana azumi tare da sahabbansa, suka ba da labarin an ga wata a ƙauyen su jiya, daren jiya, ga manzon Allah sallallahu alaihi da sahabbansa suna azumi. Da suka ba da wannan labari, kai tsaye manzon Allah sallallahu alaihi ya ba da umarni wato ga sahabbansa cewa wato a aji azumi kai tsaye, saboda tabbatuwar ganin wata ko yaushe labari ya zo to yana tabbatar da a ɗauka, yana tabbatar da ajiye. Don haka lokacin da suka samu tabbacin labari shikenan azumi ya kare gare su, domin wannan ranar a ci gaba da yin azumi cikin ta haramun. Don haka manzo Allah sai ya aje azumi, sai ya kori sahabbai cewa gobe sai a yi sammako zuwa idi, amma dai shi azumi ya kare. Da shaidan mutum biyu da suka zo daga ƙauye suka tabbatar gaban manzo Allah. Kaga wannan ya nuna cewa ashe tun daren jiya ake ana dubin wata ba a gani ba, kuma har gari ya waye ba a ga wannan jinjirin watan ba. Sai gashi daga baya su waɗannan ayarin sun zo sun ce sun gani, kai sai aka dakata. Ashe a samu tabbacin cewa ga shaidu sun zo ko masu amintattun mutane su ce sun ga wata, amma duk da haka nan a ci gaba da cewa a ci gaba da azumi saboda an rufe ƙofar karɓa. To wannan ya saba ma wannan nasi. Saboda haka kaga ashe wata har kwana ana yi ga neman sa. Akwai wani wato dan uwa da muke magana da shi yake cewa shi yana ganin in sarkin musulmi ya rufe, ai yana da lokacin da zai ɗiba ya rufe, tunda ba zaunawa zai yi har su baye shi yana jiran mutane. To wannan abin ya bani mamaki, sai ka ce to shi abin nan ɗin ganin wata cikin kwana 300 da abin nan ɗan kwana guda da mutum zai ba da in ta kama ya kai safe yana jira, ai ba a matsayinsa na jagora al'umma da kuma muhimmancin da ke ga wannan ibada. An duka dai kwana tsaye ana tun da daddare har safe ga shiririta, balle don ka kwana kana jiran rahoton a kawo watan da al'ummar musulmi za su tashi ga ibada da Allah ya dora musu. To sai wannan ɗalibi ya bani mamaki. Saboda haka mun gani da shi shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama ya waye gari da azumi, kuma aka zo aka ga masa ya aje, ya umarci sahabbansa su aje. Wanda wannan riwaya tana nan a cikin Muwaɗɗa, wanda Imam Malik ya bayana cewa ma a fiqhunsa idan haka ta faru ga mutane, duk sanda suka samu labarin an ga wata na Shawwal ya tsaya, to da azumin su da idin su duk sun roshe gaba, ba azumi ba idi. Yana nan cikin Muwaɗɗa da sharhin Zurqani wato na Muwaɗɗa Imam Malik. Allah ya sa mu dace. Haka wato Imam Shaukani ya kawo cikin Nailul Awtari, akwai duk wannan cika bayanai insha Allah. Na'am.